Yau shugaban ƙasa da hito yayi wanga bayani, ai duka kaf har minista wannan na Nigeria, ai da ya shigo bai musun kuɗin nan da Tinubu ya amsa ba. Wannan zancen 4 miliyar ken ko, ai bai musun su ba.
A su zancen a zo a sasanta su kai.
A'a, bai yi sauran, bai ce ai Tinubu bai amso 4 miliyar hurin Faransa ba ko. Kuma shi da kanshi ministan da hito yayi magana, ai bai zance ai sa da president ya gayi da sun cire shugabanni wa'annan ya kamata su kula da harkar tsaro, ai sun kire sun zaka Niger ko. Kuma 'yan ta'adda wani sun kawo musu wa'annan labaru, ai sun ba su dama su yi magana da su ko. Sun gana da su ko. Me dan mi bai ce ba su zaka ba? Ai wannan ku bai musu shi ko. Kuma magana da 'yan ta'addan sun ka gaya musu, ba su ce ba su yarda da zancen 'yan ta'adda ba ko. Kenan wagga tahiyar kaga suna yi kamar tabarmo kumya ta da hauka aka naɗinta. Me ni zancen da gare ni yau, 'yan Niger da 'yan Nigeria, surtout na arewa, wallahi ku tsaya mu kama mu hidda ƙasashen ga namu da cikin hannun tura. Tunda tarihi ya nuna mu da cewa Afirka nan ga, wallahi duk shugaba in dai demokradiya ta sashi, wallahi ba ta yi washi ma ƙasar shi aiki, zai yi ma turawa aiki. Tunda karan harauta ne, aikin kayan aiki ne ga turawa. Tunda in ba haka nan ba, ba ta yi wa lokacin Biyafara, ai kowa ya ga kama da Nijar ta yi mu Nijeriya ko. Nan ga har makamai Nijar an ka ɗauka an kai.
Ba zancen ka Nijar ta je ta ceci
Ita ta ceci Nijeriya ko, ta hidda Nijeriya da hannun tura ko. Kuma ai wanga Tinubu ma da aka gai, ai Tinubu muna da tarihin shi. Tinubu ba mutunan kirki ne ba. Tinubu tarihi ma ya nuna kakin ma yau, ai malamai da yawa na Nijeriya sun gai da jinin Tinubu ya halitta, ya kamata a kashe.
Irin su Malam Jafar ba.
Irin su Malam Jafar kenan. Yau ma Malam Jafar, Allah ya sa ya cika,
Allah ya bashi aljanna ba.
Allah ya bashi rahama.
Ya masa rahama.
Kuma yau waliya ta kashi ta tabbata tun abin da ya gai, ai tun lokacin nan yau gashi
mun gane shi ba.
Zancen in ka muka zancen ta Alassane Ouattara da president ka zancen can abin da aka na ana kulle kulle, wannan bai ba mutum mamaki. Alassane Ouattara, mutanen da ya kashe kakin shi hau iko, Allah ɗaya san madadin su. Kuma da shi da Faransa na an kai wannan haɗe, an ka zo an kashe mutane ko. Kenan wanda ya kashe 'yan ƙasar shi mutum 1000 ko hiya da 1000 don ya hau iko, kenan shi shi zo shi kashe wata ƙasashen wasu 'yan ƙasa, ai ba shahe shi ba.
wasu 'yan ƙasa can Ba ruwan shi.
To wanga Patrice Talon, wanga duka shiga da hitar ga Patrice, ai Patrice Talon duka abin da an kai, duka wanga abu da kake a shirya ya bari yayi kaza yayi kaza, kamar sabon salo ne ya sake, kamar sonna aka yi zamba cikin aminci, kamar sonna ya kai shi bisa bisa ya nuna da an shirya mai ƙasa ƙasa ana na ana kulle kulle. Tunda ai wannan bazu da aka gayi, ai tura ka ca kwarro ne ko kwarro ne ga zancen Turai an gayi, kamar ana ba da misali ne ko cikin na'ura ka buga.
Suna Kwatamce ne Na kat.
Kat bai da bata cikin na'ura da ka buga kana ganin hurin, ai wayannan duka an gayi.
Da an baka babu bata.
Kuma ai cikin harkar tsaro shi president Tchiani in ya hito ya gayi, ai ya sa abin shi kazi, tunda shi ai harkar tsaro cikin ta girma, cikin ta tsuwa, duk abin da aka yi na tsaro ai ya sani.
Ya sani.
Kenan zancen wani Tinubu ko wani mutumin Nigeria ya hito yana musu, yana kare abincin shi ne, bai ma gaske ce ya kare ba. Kenan su ma 'yan ƙasar su ta su tashi su san hanyar da za su fi su hidda kansu cikin wannan kangi, tunda kangi na sabo na bauta shi Tinubu ka son ya sa Tunda su ai lokacin ai ba ai Faransa ba ta yi mulkin Nigeria ba ko.
Ya masa su. Babu.
Kuma shi Tinubu in shi yana ganin mu kamar mu hita cikin harkar Faransa bai daidaita da mu ba, Tinubu shi zaka shi ɗauki Faransa fa, wannan naira tashi shi hidda ta shi koma Ƙarshen Faransa fa.
Shi koma sefa. Kawai.
Shine ka gyara shi komo cikin Faransa fa, tunda shi dai shi ya kashe naira ya ɗauki Faransa, tunda ka shi dai kulle kullen shi kai duk abin ga kamar abu bai ma kama kai da nasara, kai ba su yi ma mulkin ka ba, kuma kai ka dawo kana nan kana dawa kai ka koma tare da su.
Ya kashe naira ya ɗauki
To shi sa ka san Tinubu, bizo tun lokacin mulkin mallaka irin mutane ne su Tinubu da su Ouattara da su Patrice Talon, da su ne Faransa ta yi ta amfani ta zo ta shi da ikon ta cikin ƙasashen namu na Afirka.
Faransa dama ba.
To shi sa muka kira yau ga
Anya ma ba jikokinsu na ba ma.
A'a, kasa in ka duka wallahi suna da halakar kakannin su, wallahi waɗanda duk an ka kama an kai muri, tunda abu bai barin gida. Mugun gado bai barin gida. Wallahi su Tinubu su Ouattara da su an kai amfani lokacin ma mulkin mallaka, tunda ai bai kama hankali ko lokacin nan.
A ce maka an zaka an iska ƙasa kamar ta Afirka, mutane lokacin da akwai tsahi, akwai tsari, akwai komi, wanda in ka shiga shugaban, in ba ka aiki da wanda a kusa gare shi ba, ba ka samu sirrin shi har kai bature ka zo ka samu sa bisa gare shi. To da irin kakannin su na an kai ta wannan aiki, dan an ka zo an ka kara su, an ka cimma.
Allah ya kiyashe.
Kenan yau CNSP ma zancen da ya kamata a yi, ka gane ko? Wallahi duka wani haraka, tun da harkar tsaro yau, duk wanda ka bidan Niger, wallahi duka kaf ɗin mu rayuwar mu ta cika bida.
Kwarai.
Kenan wannan wani dan Niger wanda a cikin Niger da awo wanda a waje, surtout wanda a waje, wanda a cikin Niger, wallahi in ya ce zaka yi harka wasa da wanga harkar tsaro, wallahi CNSP ya kamata su ɗauki matakai na kirki bisa ga mutunan, tunda duk wanda ka wasa da harkar tsaron gawa, duka rayuwar 'yan Niger ta aka bida.
Kwarai kuwa.
Kenan dan haka wallahi mutane mu tsaya mu taka tsantsan, mu yi tsaye, mu bari mu kama ƙasar mu, san abin da muke ciki.
Na'am, na'am, Malam Muhammad.